أعوذ بالله السميع العليم العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم والصلاة والسلام على حبيبنا ونبينا محمد وسلم. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Al'ummar musulmi da sauran jama'a a ban ƙasa, a wannan yini na yau na 19 ga watan Rabiu Awal, hijira 1446, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, kwatanci 22 ga watan tara, shekara miladiya 2024. Gashi Allah subhanahu wataala albarkaci rayuwarmu da sauran jama'a al'ummar musulmi da ke a wannan gida, gidan sananne, fitacce, shahararren malamin addinin musuluncin nan wanda ake ce ma masanin science in the Islamic science, Malam Bashar Sani Dan Fili a birnin Sokoto. Yan uwa, idan ana biye da abin da ya faru a inda aka fito, an san wasu 'yan uwa bayan Allah sun fada hannun wa'yancan mutane masu garkuwa da mutane har sai an ba da fansa. Jawabai sun gabata daga wannan sanannen shahararren malami, Malam Bashar Sani Dan Fili, inda ya kira tare da roƙon jama'a addu'a ga samun ma wa'annan 'yan uwa mafita. To yanzu sai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah tatimma salihat, alhamdulillah, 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 hamdan kathiran ɗayyiban mubarakan fi. Wa'annan 'yan uwa, tabbas jama'a sun ba da gudunmuwa ga abin da suka yi ba da gudunmuwa, musamman addu'o'i a wurare daban-daban a ban ƙasa wanda aka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala wa'annan 'yan uwa mafita. To a yanzu dai abin farin ciki na al'umma su shaidi cewa wayannan 'yan uwa Allah ya musu mafita, sun samu kuɓuta, sun samu 'yancin kansu daga wayannan mutane waɗanda suka yi garkuwa da su. To daidai wannan gaba ina amfani da wannan dama a madadin 'yan uwa musulmi da ke a wannan gida na wannan sanannen malami a birnin Sokoto, Malam Bashir Sani Dan Fili, muna masu gabatar da malam ga jawabin da zai gabatar ga wannan abin da Allah ansa addu'a ya yi ma wa'annan 'yan uwa mafita. Malam Bashir Sani Dan Fili.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، 'yan uwa musulmi faɗin ƙasar nan da ma wasu ƙasashe daban-daban na ƙetare, ine muna cikakkiyar gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cikin yarda ta Allah Maɗaukakin Sarki, neman taimakon nan da muka yi gare ku, 'yan uwanmu waɗanda masu garkuwa da mutane suka ɗauki, suka je da su, kuma suka nemi a ba da kuɗin fansa. To Allah Maɗaukakin Sarki ya yi musu mafita. Bi ma'ana dai yanzu suna gida cikin ƙoshin lafiya, insha Allahu ta'ala. Don haka muna matuƙar godiya ga 'yan uwa musulmi da irin yadda suka nuna muna ƙauna, wanda babu shakka sun nuna muna ƙauna, an nuna muna ƙauna, an nuna muna ƙauna, har aka ga cewa waɗannan mutanen sun fito. An nuna muna ƙauna ta hanyar addu'o'i, masallatai da wuraren majalisu na mutane da cikin gidaje da ko'ina. Sa'an nan mutane kuma sun ba da gudunmuwa bakin gwargwado. Muna godiya ƙwarai da gaske. Muna fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya sa waɗannan gudunmuwoyin da kuka bayar su kasance sanadiyar shiga ku aljanna. Allah ya sa waɗannan su zamo aljanna firdausi gare ku. Wallahi mun gode kuma mun gode, mun gode matuƙa. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka muku da alkhairi. Waɗannan bayan Allah dai sun samu kuɓuta, sun samu mafita, kuma suna gida cikin ƙoshin lafiya. To a lokacin da muka An so su kuma akwai mutanen da suke tare da su. Mata ne kusan su 21, sannan da wasu mazaizai guda huɗu, mutum 25 kenan, waɗanda su waɗannan masu garkuwa da mutanen sun riƙe su, suna cikin kuma yanayi na jikkata. Akwai tsohuwa daga cikinsu wadda take kullum tana kuka, tana faɗi Allah ya taimake su, Allah ya kawo musu wani wanda ya kasu ya fitar da su cikin wannan, domin su ba su da ɗan uwa, ba su da kowa duniya wanda zai iya biyan kuɗin fansa ya anso su. To yan uwa musulmi, sai Allah ya kawo ku, domin ba ni na yi ba, ku kuka yi. Sai Allah ya kawo ku, kuka taimaka har waɗannan bayan Allah suka zamo sun samu 'yancinsu daga hannun waɗannan masu sata jama'a, waɗanda kowa ya san su, kuma kowa ya san abin da nan arewacin Najeriya yau muke fama da shi. Daga cikinsu akwai ƙananan yara. Ku dubi irin waɗannan 'yan ƙananan yara, sun fi kwana 30 ko 40 ma ga hannun waɗannan ɓarayin. Sa'annan ga manyansu waɗanda za ka ga akwai maruruwa ga ƙafa, ga akwai kwancin maruruwa ga ƙafafuwansu, irin yadda aka ɗarme su, aka riƙa azabtar da su, Allah kaɗai dai san iya abin da ya faru gare su. Wani abin sai dai a rufe asiri, ba sai an faɗi ba, amma an wahal da su, an gwada musu bane, babu abin da ba su gani ba na rayuwa. Wannan yasa su ma muka shiga muka fita tare da namu ɗin, muka ga cewa duka sun samu walwaluwa kuma sun dawo gida cikin iyalansu. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, duk wanda ya taimaka da addu'a ko da wani kalami wanda yake mai kyau, ko ya ɗauki abinai ya turo, ya Allah ka saka mishi da alkhairi. Allah ka gafarta mu iyayen shi, Allah ka gafarta mu iyayen shi, kuma ka yi ma zuri'a ce albarka. Kuma kasuwanci ne da duk abin da ya fuskanta, ya Allah ka ba shi nasara ciki ne, ya Allah ka ba shi nasara ciki ne. Yan uwa musulmi, muna godiya, muna godiya, muna godiya. Akwai bayanan da muka yi niyyar mu yi, to amma kuma for security reason muka cire waɗannan bayanan. Mun samu shawarwari daga masana ga lamura na tsaro. Alhamdulillahi, ba za mu dai wuce wannan bayanin ba, sai dan abin da ba aka rasa ba, saboda al'amari wanda ya shafi tsaro, mun san irin yanayin da muke ciki yau. Ina fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
A ban ƙasa, kamar yadda bayanin Malam Bashar Sani Fili gabata, asali wannan buƙata ta neman kuɓutar da mutum shida ita ce ta kayan mutum kusan 27 zuwa 30. Ga ɗaya daga cikinsu, Hanafi Abdullahi, zai bayanin yadda wannan al'amari ya kasance da zama wasu can, da kuma wannan gaba ta marhabin da maraba da Allah ya musu mafita, da za mu ji bayani daga gare shi.
To, waɗannan bayan Allah da Allah ya haɗa mu tare da su, to muka taɓa suka riƙa mu, suka sa muna tawul ga kunkurunmu, suka tahi da mu, muka taɓa tafiya. Da muka taɓa tahiya, suka tsaishe mu, suka tace wasu, suka mai kasuwa. Waɗanda muka tahi, muka tahi, muka zo, mun ka ini muna tahiya, mun ka ini muna tahiya.
Cikin daji.
Cikin daji. Sai da muka zo rana ta faɗi, suka tsaya, suka ɗarme mu, mu shidda, suka ban mata, suka jiƙa ma mata gari sun ka ba su, amma mu shidda ba su ba mu abincin da muka ci ba. Sai da Mu maza.
Mu maza.
Sai da sahiya ta waye, suka tashi suka ba mu shayi, suka ce to ga shayi za su ba mu. To shayi ba wanda ake sha ba, na bugu. Kafin fahimta, daga nan aka ɗan jima, sai suka ba waɗannan matan da muke tare da su gari suka ci. Mu kam Allah dai mai iko ne, ba su ba mu ba, sai da an ƙara ba gaba.
Wato kai ba abin da ake ce ma shayi, sun yi muku buloli?
Eh, buloli.
Ko sun buge ku da kulake ko gora ko sanduna?
A tsuma dai. Eh, kana ji, Da aka ƙara ba gaba, sai suka tsaya suka ce duk mu zamna, mu shida ɗin maza muka zamna, suka sa sarƙa suka kaca suka ɗarme muna ƙahahu. To da nan daɗa sai an kaɗan jima kaɗan suka sa aka ɗibo tafasa, an kaɗan gisɗa ta misalin ɗanya, sai sun kaɗan daha ta dai haka nan, sai an ka haɗa da gari an ka bamu mun ka ci daɗa. To daɗa daga sannan an ka yi kwana sati ɗaya ana bayani. To daɗa daga nan sai suka tashi, sai suka koma ɗaga da mu aka yi wani wuri mun ka zo can. To ko da dai yaushe in safiya ta waye za a ba da shayi, in maraice ya yi za a ba ku tsuma kashi. Eh, za a ba mu kashi ko da yaushe, da sahe da maraice, da sahe da maraice. In rana ta yi za a dafa tafasa a miƙa mana da gari mu ci. In maraice ya yi za a dafa tafasa da gari a ba mu mu ci. Ka ji abin da abincinmu.
Al'umma a ban ƙasa, mun ji jawabi daga Hanafi Abdullahi, ɗaya daga cikin mazaizai da suka faɗa tasko a hannun wa'yancan masu garkuwa da mutane, sannan kuma da adadi na mata 27, su maza su shidda, mata 27. Wato yana mai bayan cewa wannan hali da suka samu kansu dai, kullum da sahe sai an gana musu uquba da ƙasƙanci, da maraice kuma haka, sannan sau ɗaya ake ba su abinci, saboda su sanar da 'yan uwa irin uƙubar da suke ciki don 'yan uwa su yunƙura su kawo abin da ake so a kawo na fansa. Inda ake dai a yanzu, Allah ya ma waɗannan bayan Allah mafita da addu'o'i da gudunmuwar da jama'a suka bayar. Muna fata kamar da Malam ya faɗa, duk wanda ya ba da gudunmuwa da addu'a da zarafi ta kowace fanni, Allah saka mai da alkhairi. Su kuma da Allah ya kuɓutar da su suna godiya ga duk wanda ya taimaka. Kiran da Malam Bashir Sani Ɗan Fili ya yi, addu'a da makamancin haka, suna addu'a Allah ya saka da alkhairi. Yanzu dai sun samu 'yancin kansu, sun sake koma a cikin iyalansu da 'yan uwansu da dangi. Allah saka makowa da alkhairi. Subhanallahi wa bihamdi wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.